Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta siyo Endo da kuma Gravenberch, sannan kuma West Ham na nazari akan ɗan wasa Lingard. Liverpool ta matsa ƙaimi akan ɗauko ɗan wasan nan na Mali mai taka leda a Crystal Palace, wato Cheick Doucouré mai shekaru 23. Haka zalika Liverpool ɗin za ta biya euro miliyan 19 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Japan mai taka leda a Stuttgart, wato Wataru Endo mai shekaru 30. Kulob ɗin da ya nuna sha'awar ɗaukar matashin ɗan wasan tsakiyar na Bayern Munich na New Zealand, wato Ryan Gravenberch mai shekaru 21. Ita kuwa ƙungiyar West Ham na nazari ne akan duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiyar nan na Ingila, wato Jesse Lingard mai shekaru 30, wanda ejen ɗinsa ya ce a koda yaushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest za ta iya sallamar sa bayan ƙarewar kwantiraginsa. Dan wasan tsakiya na Portugal, wato Bernardo Silva ɗan shekaru 29, zai sabunta kwantiraginsa da Manchester City akan kusan farashin fam miliyan 43 har zuwa kakannin wasanni ta shekarar 2024. Chelsea ta sanya ɗan wasan tsakiya na Ingila mai shekaru 18 a kasuwa, inda take fatan cefar da shi, wato Lewis Hall, akan euro miliyan 30. Ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya ta yi rashin nasara wajen siyo ɗan wasan nan na Serbia mai taka leda a Fulham, wato Aleksandar Mitrovic mai shekaru 28. Dan wasan gaba da na Spaniya Ansu Fati mai shekaru 20 ya zaɓi barin Barcelona, a yayin da Manchester United da Arsenal da kuma Tottenham ke cikin ƙungiyoyin Premier League da ke zawarcin matashin ɗan wasan mai jini a jika. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na tattaunawa da Lazio akan sayar mata da mai tsaron ragarta, wato Hugo Lloris. Dan ƙwallon tawagar Faransa bai buga wa Tottenham wasan Premier League na farko ba ta tashi 2-2 da Brentford a ranar Lahadi. Dan kan fara kakar nan Lloris ya nuna son komawa ta ƙungiyar da taka leda. Wato Tottenham bata je wasannin atisaye da shi ba. Ya buga a ƙungiyar Premier League wasanni 447 tun bayan da ya koma Lyon a shekarar 2012. Tottenham na sun ta karɓi kuɗi akan ɗan wasa Lloris, wanda ke da sauran kwantaragi na kaka ɗaya tare da shi. A shekara 11 da ya ƙungiyar da ke arewacin London ya yi wasa 151, ƙwallo bai shiga ragarsa ba, wanda ya lashe kofin duniya da Faransa a shekarar 2018 a ƙasar Rasha. Yana cikin 'yan wasan Tottenham da suka kai karawar ƙarshe a Champions League a shekarar 2019 ƙarƙashin Mauricio Pochettino. Rabon da ya buga tamola tun cikin watan Afrilu bayan da ya ji rauni a wasansa da Newcastle, wanda Newcastle ta ci Tottenham 6-1 a kakar da ta wuce. Zai bar Tottenham bayan mako ɗaya da Harry Kane ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta taka leda kan yarjejeniyar kaka huɗu.